Adam A. Zango bawan Allah, da fari dai kafin in ce komai zan yi addu'a wa Baba Adamu. Duk wani masoyin Baba Adamu ya zo comment section ya rubuta mana amin. Ya Ubangiji Allah, ka tashi kafaɗin Baba Ado. Ya Ubangiji Allah, kada ka bawa duk wani maƙiyin Baba Ado ganin faɗuwar shi, sai dai ganin nasararsa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, duk wani mai nufinsa da mugun sharri, ya Ubangiji Allah, ka tarkata wannan ka maida mai kansa. Ya Allah, kana ganin abin da yake faruwa, ka fi mu sanin daidai, ka fi mu sanin abin da ba daidai ba, ka fi mu sanin abin da zai zama alkhairi a gare mu, ka fi mu sanin abin da ba alkhairi ba ne a gare mu. Ya Ubangiji, wannan abu da yake faruwa, wannan hoto na Baba Adamu da ba a liƙa ba, Allah kai ka san cewa ba alkhairi ba ne ba ko da an liƙa. Ya Allah, ka riga ka kai fuskar wannan bawan Allah inda ba a taɓa tunani ba. Ya Allah, ka tashi kafaɗinsa, ka ƙara ƙara ƙarfin tauraronsa, domin duk industry babu wanda ya kai Baba Adamu masoya, balantana ya fi shi. Wallahi in ba da wani labari, tun ina ƙarama ban san wace ce ni ba, kawai nake jin bawan Allah nan a raina. Wallahi na sha zama waje, in na ji ana faɗan aibu irin nasa, sai in tashi in bar waje, domin ba zan jure ba. Idan ba haka ba sai an yi faɗa da ni. Balantana ma kan ka zauna a waje kaga an yi alawadai da halin Baba Ado, an yi alawadai da halin yan industry sama da 1000, kafin ka ji shi an yi nasa. Kun ga jaruman nan, yawancin jaruman nan, idan na gaya muku wani abu za ku yadda, na rantsi da Allah ban san su ba, ba kowa na sani a Kannywood ba. Ni kawai idan abu na Baba Ado ne, ko da bayi da kyau, to ni yana da kyau a wajena. Kawai haka na tashi ina mugun yin sa, kawai haka na tashi ina jin sa a cikin raina. So dan ba sa hotonsa ba, ku daina wani tada hankali. Bawan Allah nan ina ne bai ji ba. Idan an sa hotonsa a wannan waje, ƙara mai arziki zai ƙara mai ɗaukaka zai yi, ko zai ƙara mai wani abu da Allah bai bashi ba a yanzu? Babu abin da yake nema a wajen mahalicci sai godiya. Allah ya bashi ɗaukaka wadda ba a taɓa tunani ba, wanda har yanzu yana nan akan in ya fito ya taka fim sai an tsaya an kalla, idan ya fito ya taka rawa sai an tsaya an kalla. To menene kuma abin tada jijiyan wuya, ɗan uwana yan midiya? Kawai mu haɗu mu yi wa Baba Ado addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, ya ɗaya kuma yi bundiga. Eh mana, mu sai Baba Ado. Sannan kuma ga murata yan Maiduguri, ina tallanta gata. Ina da ƙananan roba, ina da manyan set kamar wannan. Akwai turare ma na wuta, duk mai buƙata zai iya ɗaukar namba gashi nan akan bio na na TikTok ya mun magana ko kuma ya mun diya. Duk inda kake kuma muna kaiwa. Na gode.
Salamu alaikum. Adam Zango, ina gaishe ka, ina gaishe ka, ina gaishe ka. Allah Ubangiji ya baka abin da kake nema duniya da lahira.
Wannan haka ne.
Sannan jin daɗin ka kana zaune da mahaifiyarka lafiya. Ka san addu'ar uwa fa daɗi ne da shi.
Wannan haka ne. Wannan haka ne.
Ko ni dan mahaifiyata ta rasu ne, ba na son fitina, ba ka son fitina. Allah ya sa ka ci gaba da halinka haka, kuma kar ka fasa taimako. Taimakon da kake yi shi yasa Allah yake sawa kana ci gaba.
Gaskiya ne.
Kuma kai ba yaro ba ne yanzu. Ba saurayi ba ne kai, uba ne kai babba.
Wallahi a cikin masana'anta.
A cikin masana'antar nan. Masoyan Adam Zango, mun gode muku da wannan ƙauna. Allah ne ya saka muku ƙaunan nan, ba shi ya sa ku ba.
Wallahi sai ƙauna.
Kuma mutane dubu a cikin ku, wani ma bai taɓa haɗuwa da Azam ba sai dai a cikin kwalba.
Wannan haka ne. Wallahi haka ne.
Wani bai taɓa haɗuwa da shi ya bashi kuɗi ba. Allah ne yake sa ƙauna a zuciyar mutum.
Wannan haka ne.
Adam Zango, ka ci gaba da wannan halin naka.
Wannan haka ne.
Allah ya sa yaran da suke ƙarƙashin ka su ɗau irin wannan ɗabi'ar taka. Fitina in an san farkonta ba a san ƙarshen ta ba.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya raya maka 'ya'yanka.
Amin ya Allah.
Allah ya raba ka da mahaifiyarka lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Wa'annan yara da suke ƙarƙashin ka, Allah ya baka ikon aurar da su. Allah Ubangiji ya ci gaba da baka abin da zai maka. Kai Adam Zango, Allah Ubangiji ya rangada min kai da ƙasa da alkhairin da kake yi.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Addu'a, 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 Allah ya ma sakayya da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
'Yan ta'adda sun addabe mu. Talakawa suna cikin tsadar rayuwa. Mutane suna mutuwa saboda zunzurutun yunwa. Ku je asibiti. Ga halin da ake ciki, a zo a kwashi 'ya'ya mata, a zo a yi kaza, a je gari kaza, a je ƙauye kaza a kashe mutane, a je kaza, ka je Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi, Borno, Yobe, wani ɓangaren su Adamawa, North East ɗin nan da wasu ɓangare a Najeriya, kai har kuɗin ma ka je, ba a zama lafiya. Amma duk wannan ba irin abubuwan da za mu riƙa kira muna nuna wa ita gwamnatin fushinmu da kuma ɓacin ranmu ba. A'a, kullum kawai ɗan abin da bai taka kara ya karya ba shine a gabanmu za mu fito social media muna ta ihu ta banza da hofi. Me idan Hadiza Gabon dan bata sa hoton Adamu ba a platform a talk show ɗinta, sai me? Adamun wani abu ne ya rage shi? Ku yanzu ƙaunar Adamun kuke yi? Wallahi idan Adamu Zango ya san abin da yake yi, wannan ihu da kuke a social media, wallahi ba zai ɗauke shi a bakin komai ba, kuma wallahi ba abin burgewa ba ce. Ga fim ɗin shi, series ɗinsa da ya yi, Baby, ku yi promoting mana. Yadda kuka shigo media kuka yi caɗin nan a wannan satin, da a ce wannan fim ɗin nashi, series ɗin shi Baby ɗin nan, da shi kuka yi promoting, da Adamu da kun cika mar burinsa. Amma mutum ya ji ya kashe miliyoyi ya yi series film ɗin shi, ba ku mai da hankali a kai ba, dan ba ɗauko hotonsa an sa ba, kuna ta ihu, sai me? A da Allah mu gyara, da Allah ya kamata mu zama wise ba. Haba da Allah, na rantse da Allah, abin ma ni in na shigo media na gani, wallahi mamaki yake bani wallahi, da kuma takaici da bacin rai. Mu ga halin da muke ciki, ana ta zaluntar mu. Yanzu gashi nan gangar siyasa za a buga, ina muka dosa, wani hali muke ciki, ya za a yi a dakatar da wannan abubuwan da ake a ƙasar nan, ya za a yi talaka ya samu waraka a ƙasar nan? Ku ba shine a gaban ku ba. Malamanmu sun zama 'yan siyasa, manyanmu sun zama 'yan siyasa, kowa kawai a bashi ya ci. Za ga malami ya saka shadda mai tsada, ya hau mambari ya zauna yana yin comedy ko kuma yana zaɓen waɗanda zai faɗa gaskiya. Amma duk wannan ba baya cikin tashin hankalinku. Yau an kashe mutum kaza, gobe an harbe wancan, jibi bom ya tashi a waje kaza, gata an je coci an kashe Christians da yawa, citta an je masallaci an saka bom. Duk wannan ba shine a gaban ku ba. Adam A Zango ba sa hotonsa ba, and so what? I repeat, and so what? Haba da Allah, me haka? Dan ba a sa hoton, wallahi ba ƙaunar Adamu kuke yi ba. Idan kuna ƙaunar Adamu shine za ku damu akan abin da yake ya concentrating akai. Me haka? Ke kuma Hadiza Gabon, na dawo gare ki. Hadiza Gabon, duk wanda ya baki shawara ki saka wayannan hotuna a studiyon ki, wallahi bai yi hankali ba. Kuma ke ma da kika amince, ai shawara ba komai ne dan an gaya miki zaki ɗauka ba. Me haka? Duk wanda ke Hadiza Gabon, muƙaddara kin saka hoton Adamu Zangon, kin saka hoton kowa, duk barin gaya miki, kina da makiya fa, ba wanda ba shi da makiya fa. Yanzu kin san wajen saka hotunan nan, idan kika sako hoton wasu a gaba gaba, kika sa na wasu a baya baya, nan ma baki adalci ba za a ce. To gashi baki sa hoton Adamu ba, gashi nan an yi ca. Me fa'idar hakan? Me ribar ki? Okay, jawo maganan shine abin da kike buƙata. To ina so ki sani, Hadiza Gabon, wallahi a idanun mutane kina ɗaya daga 'yan matan da a social a Kannywood ake ganin darajarsu. Kina ɗaya daga cikin 'yan matan da a Kannywood ake respecting ɗinsu saboda nutsuwarki da kuma sanin ya kamata. To kar ki ɗauko wannan layin. Na gaya miki, ni ba ni da ba ruwana da dalili wai sai na ji wai me yasa baki sa hoton Adamu ba, ko kuma me yasa wane ne, ba wannan ne a gabana ba. Menene yasa ma gaba ɗaya kika ɗauko hotunan kika sa? Na me? Kin ɗauko hotunan wasu ƙolawa ma kin sa a gaba? Me haka? Na rantse da Allah, duk wanda kike ganin yau yanzu yana lokaci ne yasa kika ɗauko hotonsa kika sa, wallahi wata rana ba shi ne ba. Sannan kuma ina so ki sani, duk mutumin da a shi wannan ƙolon, wannan mawaƙin, me yasa ake ganin bai san me yake ba, ba shi da hankali, daƙiƙi ne. Duk wanda kika ga, Hadiza Gabon, ki saurare ni, duk wanda kika ga yana tare da mutane dan ya samu duniya ko ya samu arziki, mutanen da yake tare da su gaba ɗaya aka zo aka waye gari ba sa tare, to wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Ina mai tabbatar miki, wallahi ko ma laifinsa ne ko ba laifin shi ba ne ko ma menene, idan kika ga gaba ɗaya an kwaye mar baya, wanda yake tare da su ba sa tare da shi, to wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Ina so in nuna miki. So saboda haka ina so ki sani, duk wanda ya miki halacci a rayuwa, to ki duba wannan halaccin. Ai ko ni da kika ganni da wannan mawaƙin muna wannan rigingimin, wallahi tallahi da ya taɓa min halacci ko so ɗaya a rayuwa, in na tuna wannan halaccin zan iya mar kara dan ya min abin da ba daidai ba. To na duba na ga ba wani halacci da ya taɓa min, In ba tsiya ba, ya ba zan fito na nuna wa duniya ga irin abin da ya mun ba? So saboda haka, Hadiza Gabon, ina mai tabbatar miki da cewa wannan abin da kike yi ko kuma wannan hanyar da kika ɗauko, baƙin jini kike sake danna wa kanki. Wallahi ana ƙaunar ki, amma kin ga akan wannan issue ɗin, abin da kika yi na Adamu, wallahi mutane ba sa tare da ki. To me ribar ki? Menene ribar ki? To ni dai ina mai baki shawara, ki fito ki janye, ki fito ko ƙarya ce ki faɗi dalilanki, tunda naga wannan yaron, wannan daƙiƙin ma kike sa shi, ya sunansa, G Fresh, su G Fresh ma kike saka hotunan su. Me haka? A da Allah, dan Allah ki daina irin wannan, ki daina wannan, ba daidai bane. Yawwa, ba daidai bane wannan.